Babu shakka Allah Maɗaukaki ya kwaɗaitar mana akan yin haƙuri. Haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwaɗaitar mana akan yafewa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3377, hadisin Abdullah bin Umar da Abdullah bin Abbas. Manzon Allah yake: ma min jur'atin ahabbu ila Allah, babu wani abin da ɗan adam zai haɗiye wanda Allah ya fi so, ya abdun, babu haɗiyar da bawa zai yi wanda Allah ya fi so. Sai Annabi ya ce: ma ka zama abdulillah illa mala Allahu jafahu imanan. Mutuƙar mutum ya haɗiye fushi domin Allah, ya zama ka haɗiye fushi domin Allah, ka haɗiye wannan fushin, to Allah zai cika zuciyarka da imani. Sakamakon da zai maka kenan, ladanka kenan. Ranka ya ɓaci, sai ka yafe, ka haɗiye wannan fushi. Kana da ikon za ka rama, amma duk da haka nan sai ka haɗiye. Sannan ya ce babu wani abin da ɗan adam zai haɗiye wanda Allah ya fi so fiye da fushi. In ka haɗiye fushi, to babu shakka Allah ya fi son wannan akan duk wani abu da ka haɗiye a rayuwarka. In kuwa ka haɗiye fushi baka fitar da shi ba, kana da ikon karama, sai ka haɗiye, to ladan da Allah zai baka shine zai cika cikinka da imani. Illa mala Allahu jawfahu imanan, Allah zai ƙara maka imani a cikinka. A wata riwaya kuma tana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kabama gaidan, wanda ya haɗe wani fushi, wa huwa qadirun ala an yunkizahu, yana da ikon ya zartar da wannan fushin, an cuce shi, musulmi ne ya cuce shi ko kafiri, duk da haka sai ya haɗiye, alhali kuma yana da halin ya rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq, Allah zai kira sunansa a ranar tashin kiyama a lokacin da mutane suka haɗu a filin hisabi. Sai an taru a filin hisabi, sai Allah ya ce: ina wane? In ka ce ga ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hatta yukhayyirahu min ayyil huri sha'a. Sai Allah ya kawo masa matan aljanna gaba ɗaya, ya ce: ka zaɓi wanda kaga zaka zauna da ita. Matar aljanna ko ba a zaɓa ba, ka san na kirki. Amma ladan wanda ya haɗiye fushi bai rama ba, bai fitar da fushin ba, yana da iko ya rama abin da aka masa, amma sai ya haɗiye ya yafe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi kawo masa matan aljanna ake a ce ya zaɓi wanda ya ga ta fi dacewa da shi. Allah Maɗaukaki ya ba mu ladan karatu da muka yi, kuma Allah ya samu aiki da shi. Zan dakata a nan, da fatan za a yi haƙuri. Insha Allah ko za mu tashi daga aya ta gaba.